Idan har Tchiani bai kama Muhammadu Isu ba, to tabbas Muhammadu Isu shi ya sa Tchiani ya yi juyin mulki. Idan har Tchiani bai gurfanar da Mohamed Bazoum a gaban kuliya ba, to tabbas wannan juyin mulkin nasu ba na gaskiya ba ne ba, sun yi shi ne domin su kare kujerunsu kamar yadda al'umma suke faɗa. Assalamu alaikum, ina masu ire-iren waɗannan tambayoyin cewa idan Tchiani bai kama Muhammadu Isu ba ko abin da ya shafi irin haka, to ba juyin mulkin gaskiya ba ne ba, Muhammadu Isu shine ya sa su suka yi wannan juyin mulki. To albishirinku masu ire-iren waɗannan maganganu. A satin da ya gabata, shugaban ƙasa da kanshi, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai girma, ya fito da kanshi ya rantsar da wasu shugabin ne da aka nada a cikin ƙasar Nijar. Inda mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani shi da kanshi ya rantsar da waɗannan mutanen. Na farko daga cikinsu, shugabannin hukumomi ko kuma in ce shugabannin shari'a na ƙasa gaba ɗaya Nijar, inda za a kai babban shugaban ƙasa, inda za a kai babban wani mai jagoranci a cikin ƙasa domin a je a mishi hukunci, a yi mai bincike. Na biyu, an naɗa waɗanda ake ce ma Kwaldef, an rantsar da su. General de Brigade Abdulrahman Tchiani shi da kanshi ya rantsar da su. Waɗannan mutanen su ne za su yi binciken da ku 'yan Nijar da dama daga cikinmu muke cewa dole ne sai an zo an binciki Muhammadu Issoufou. Kamar yadda magabata suka faɗa, tun da aka kafa Nijar an naɗa Kwaldef Kwaldef har sau shida, amma ba Kwaldef inda ta ba mutane mamaki da kuma jin a ran cewa za ta yi aikin da ya kamata kamar wannan Kwaldef. Mataki na farko, suka ce tun da ake ana Kwaldef a Nijar ba a taɓa ba su Alkur'ani su yi rantsuwa da shi ba. Waɗanga da General Abdurrahman Tchiani ya kawo, sai da aka ba su Alkur'ani suka rantse da shi. Na biyu, don ku gane kyakkyawan niyyar General Abdurrahman Tchiani a cikin waɗannan mutanen waɗanda za su yi bincike a kan ƙasar Nijar da arzikinta da aka sata. A lokacin da wasu 'yan Nijar suka zo suna cece ku ce a kan saman social media, suna cewa wasu mutane daga cikin waɗannan da aka naɗa ba mutanen gaskiya ne ba, sai da aka sauya mutum takwas. Na uku, wannan Kwaldef an ba ta cikakken iko wanda kowane ne Muhammadu Isu da kuke cewa ko Salihu Jibbo ko makamanci irin haka, za a ce maka yaka muna zargin ka da kaza, a bincike ka, kuma dole za su binciken shi. Ko da General Abdulrahman Tchiani, wanda 'yan Nijar wasu daga ciki 'yan kalilan masu harkan adawa kuna cewa ai shi ma kaza ne, to ko shi ma idan ta kakan shi, wannan Kwaldefkin za ta iya binciken shi. Na huɗu, babbar magana, ba gwamnatin Muhammad Bazoum kaɗai ne wannan Kwaldef za ta bincika ba, ko gwamnatin Muhammadu Isu. Tun kama da lokacin da aka kafa demokradiyya Nijar kimanin shekara 30, duk za a yi wannan bincike. Duk wanda ya saci kuɗin ƙasar Nijar, ko da tsohon shugaban ƙasa ne wanda ya rasu. Menene za ku cewa game da wannan Kwaldef wadda za ta yi bincike iya bincike akan ƙasar Nijar? Duk wanda ya rubda ciki da kuɗin ƙasa za a kamo shi a ƙwato kuɗin al'umma a yi ma ƙasa aiki. Don haka a nan waɗanda kuke yama ɗiɗin cewa idan Tchiani bai sa aka kama Muhammad Isu ba, to tabbas Muhammad Isu shine yasa aka yi juyin mulki, an rufe muku baki a nan. Ku zuba ido, mu yi addu'a Allah ya sa wannan Kwaldef waɗannan mutanen su yi aikin gaskiya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba a ƙarshe, kamar yadda na faɗa muku a farko cewa a lokacin da 'yan Nijar wasu a saman social media suka zo suna cece kuce, suna yama ɗiɗin cewa daga cikin mutanen da aka naɗa cikin wannan kwamitin da zai bincike waɗanda suka saci kuɗin ƙasa suka yi handama da babakere, to akwai mutanen da ba na kirki ba. General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sauya sama da mutum bakwai, mutum takwas aka sauya daga cikin wannan mukamin da aka ba su. Ba dan komai General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi wannan ba saboda kar a yi zaɓen tumun dare. Amma wasu mutane sun fito sun yi magana cewa waɗannan mutanen da aka sauya sharri ne aka yi musu. Wasu daga cikin ɓarayin ƙasa, wasu daga cikin 'yan siyasa su ne suka je suka ba 'yan social media kuɗi domin su zo su yi ta zagin mutanen can, su yi ta ɓata su, su yi ta kushe su har a fidda su domin su kuma da su samu abin da suke so. A nan wannan gaban zan yi magana a gaban karan kaina, tabbas biri ya yi kama da mutum. Akwai wasu da muke tare da su a saman social media. A kwanaki sun fito da wata sabuwar fuska da ban taɓa tunanin ta gare su ba. Suka zo suka kafa wani abu mai suna kaza, sannan suka zo suka kafa hoton wani daga cikin wasu mutane a cikin 'yan Nijar, suka yi ta zagi suna ta cewa bai kamata ba, ai yaron wane ne, yaron wane ne. Tabbas wannan maganan Akwai ƙamshin gaskiya a kai. Kenan 'yan siyasa su suka ba su kuɗi domin su raba mu na kawuna. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon?